So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa buri ne.
Eh, wanda sai kaga ya dace so idan ya riƙa. Ni ko ya sa na zauce tun da har na saka. Gaskiya so kwai wahala in ka sa shi aka. Kuma ya tsaya mini an sha faɗa mini so kwai wuyar sha'aniya. Ni kuma ina gani zance ne ake mini to gashi ya mini lahaniya. Kin tarwatsa mini lissafin da ban misaltawa. Ko da yaushe burina in mutunta ta, in ga ta zama ya ta gari ne nagarta ta. Duk da ba na cikin ranta haka nake santa. Na gaza gane ina ta nufa na shakaranta ta. Bani da amsa ɗai ya kanta ya zan musulta ta. Da zan san mai ban amsa zan je ya ban fatawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nishaɗin masoya. Shirin nishaɗin masoya shiri ne da ya saba zaƙulo muku shahararrun masoya maza da mata don yin fira da su game da sha'anin soyayya. To yau shirin namu ya yo babban kamu wajen inda ya kamo muku shahararren masani akan soyayya. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallo za su zo su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Alhamdulillah, in alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam.
Da farko dai sunana Suraj, wanda aka fi sani na da Saraki. An haife ni a garin Kano, na taso a garin Kano, na yi karatuna a garin Kano, don haka ni ɗan Kano ne gaba da baya.
To masha Allah, gashi ana maka laƙabi da masani a soyayya. Shin me za ka iya cewa game da wannan suna da ake gaya maka?
Eh, gaskiya ne wannan ya samo asali domin a duk wani jigo na rayuwa ta ɗan adam yakan yi nazari ya kuma yi duba akan wannan al'amari da mutane suka ba shi muhimmanci. Soyayya tana ɗaya daga cikin jigo na rayuwa. Zan iya ce miki soyayya ita ce rayuwa gaba ɗaya.
Gaskiya.
Wannan dalilin ya sa wato na shiga cikin koginta domin na nazarce ta. Domin in kana so ka yi manipulating abu, ma'ana ka yi managing abu, dole sai ka karance shi ciki da bai.
Mm.
Abin da na yi yaƙini da shi, na yi imani da shi shine dole wata rana zan yi aure, zan yi tarayya da masoyiyata. Ta ya zan fahimci menene so ta yanda zan nuna mata domin in ci gaba da faranta mata. Wannan shine dalilin da ya sa na yi zurfi a cikin kogin shi so, na fahimci menene shi, sannan kuma me yake kawo shi, ta yaya yake samun nasara, kuma sannan ta yaya ake samun faɗuwa sakamakon soyayya.
Menene soyayya? Ita soyayyar kanta ma mece ce ita?
Al'amarin soyayya wato topic ne mai faɗin gaske.
Mm.
Domin fahimtar ita kanta soyayya tana buƙatar mutum ya zauna ya yi tsawon karatu mai tsayi ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, yanzu wannan lokaci ba zai ba mu dama in fayyace menene so ba. Kamar yadda na gaya miki a farko, so rayuwa ne.
Mm.
Idan na ce rayuwa, ina nufin ya shafi komai.
Komai.
So shine jigo na ɗan adam gabaki ɗaya.
Mm.
So shine rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Abin da ya sa na faɗi haka, tun farkon halittar ɗan adam, Allah ya fara gina halittar ɗan adam, ya sako shi duniya, sannan ya gina soyayya kuma asasa a tsakaninsa. Wannan idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma za mu ga cewar lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam, bai bar shi shi kaɗai ba, a lokacin da ya sako shi duniya ya halittar masa matarsa, ita ce Nana Hauwa, Allah ya ƙara mata yadda.
Mm. Mm.
Wanda ta yanda za ki san so yana da ƙarfi, lokacin da ya sako su duniya sai suka ci gaba da neman junansu.
A mafi ruwaya mafi inganci shine ita Hauwa'u an sauko da ita a India, wanda muke ƙasar da muke kira India a yanzu.
Mm.
Wanda hakan ne dalilin da ya sa mafi yawanci Indiyawa wanda masana suke cewa suna daga cikin kyawawa. To ba mamaki hakan ya samo asali. Sai suka ci gaba da neman junansu domin ba a ƙasa ɗaya ko kuma yanki ɗaya ko nahiya ɗaya aka ajiye su. An ajiye su a mabambantan nahiyoyi ko kuma in ce yanki. Wannan dalilin da ya sa kowanne yana neman junansa. Amma da suka zo gaɓar da za su haɗu ta yanda mace ta ɗauko izzata, duk inda kake tare da mace dole sai ka ga izzata ta bambanta da ta namiji, shine tana ƙwalla masa kira yana ƙwalla mata kira. A lokacin da ta fara jiyo sautinsa yana kiranta, kawai sai ta samu waje ta zauna, tana jin sa yana ta hankuri har ya zo ya iske ta. To don haka soyayya kamar yadda na gaya miki rayuwa ce, amma a taƙaice malamai sun yi wato ittifaƙi cewar ita soyayya wato wani feelings ne. Ban san me zan iya fassara miki feelings da Hausa ba.
To.
Wani abu da zuciya take ji a tsakanin zukata guda biyu.
Mm.
Zukata guda biyu waɗanda suka aminta da juna, waɗanda suke burge juna, sannan kuma suke da ra'ayi akan juna. Wannan shine dalilin da yasa duk lokacin da soyayya ta ɗarsu a cikin zuciya ba ta shawara da mai ita. Wannan shine dalilin da yasa duk lokacin da soyayya ta ɗarsu a cikin zuciya zaka ga wanda kake so kawai yana burge ka. Kai da kanka in aka tambaye ka shin menene dalilin da yasa kake son wani? Ba mamaki ka ɗauko wasu alamu ko kuma wasu misalai cewar yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Amma idan zaka tambayi zuciyarka me yasa nake son wani, ita kanta ba ta da amsa. Musamman in soyayya ta gaskiya ce, tana ɗarsuwa a zuciya ba tare da sanin shi kansa mai zuciyar ba, ko kuma in ce miki mamallakin zuciyar ba. Don haka soyayya zan iya fassara ta da abubuwa da dama kamar yadda na gaya miki ita ce rayuwa, sannan kuma wani feelings ne, ma'ana wani yanayi ne da yake baƙon yanayi wanda masoyi yake ji akan masoyiyarsa. Wannan shine dalilin da yasa soyayya takan iya ɗarsa a cikin sakan guda. Baka taɓa ganin mutum ba amma kana yin arba da shi sai ka ji ya burge ka, ya kwanta maka a rai. Kafin mu zo ɓangaren kashe-kashen soyayya.
To ita kanta soyayya ya ake gane ta idan mutum yana son ka?
Akwai alamomi da dama waɗanda ake gane masoyi yana son masoyi. Akwai alamomi da suka shafi ɓangaren mata, akwai alamomi da suka shafi ɓangaren maza, akwai kuma alamomin da aka yi tarayya tsakanin maza da mata.
Mhm. To yanzu wanne za mu ɗauka daga ciki, mu ɗauki na mazan ne ko
Kamar yadda zan iya ce miki kin ɗauko maudu'i wanda yake da faɗi, inda a ce lokaci zai ba mu dama za ki ji bayanai iri-iri a kai. Amma a taƙaice, wato akwai alamomi na ɓangaren maza wanda suka shafi yawan kallo ko kuma yawan ambato, ko kuma a lokacin da ka ji ana labarin ita wadda kake so, ka ji labarin yana sa ka nishaɗi ta yanda ba ka so labarin ya ƙare, ta hanyar bin diddigi da bibiyar duk inda masoyi zai ji labarin masoyinsa.
a taƙaice? Eh. Mhm. Mm. Mm. Ya ƙare.
Kunnenka ko kuma in ce kunnenta yana ɓangaren wajen. Haka zalika a ɓangaren mata ma, duk lokacin da mace ta kamu da son mutum, yawanci akwai yawan tunani. Duk lokacin da kika ji a cikin zuciyarki tunanin mutum kawai yana faɗo miki babu gaira babu dalili, biki san dalili ba, to tabbas alama ce ta cewa kin kamu da son wannan mutum. Sannan kuma duk lokacin da kika ji zuciyarki tana yawan tuna miki shi, tana yawan son ambatansa ga makusantanki, tana yawan son yabo daga gare shi, tana jin ƙunci a lokacin da aka ɓata shi ko kuma aka kushe shi, to wannan alamu ne ga mace cewar eh lalle ta kamu da soyayyan wane, wannan gaskiya ne.
Mm. Ka kushe shi. Mm. Tana son shi. Shin ko akwai wata hanya da za ka nuna wa mutum kana son sa?
Hanyoyin bayyana soyayya suna da yawa. Kamar yadda na gaya miki, soyayya wani abu ne da ake jin sa a cikin zuciya. Don haka it's a language. Na ce language ina nufin yare, ta yanda ba lalle ne baki ya furta shi. Ko da baki ya furta ko da bai furta ba, zai iya kasancewa a lokacin da ka ji kana son wane ta hanyar kallo ka isar da saƙo, ko kuma ta hanyar wato ainihin ɗabi'u ko kuma kyautatawa. Domin ita zuciya tana son mai kyautatawa kuma tana son wanda yake kyautata mata. Shi yasa daga lokacin da kika ji kana son abu, mutum yana gane soyayya ne ko ta hanyar kallo, ta hanyar yabo, yabon kyakkyawar sura, wanda yana daga cikin ginshiƙai ko kuma in ce shika-shikan soyayya wanda zan zayyano miki guda uku. Ba mamaki in kin yi min tambayar da ta Ina fata kin fahimce ni.
Na.
To don haka akwai kuma yawan kyautatawa. Kyautatawa wanda kana so ka ji ka yi wa masoyinka hidima. Duk ƙanƙantar kyauta, kamar yadda na gaya miki, za ka iya yin kyauta a wajen wanda ya fi ka komai, ya fi ka daraja, ya fi ka kuɗi, ya fi ka izza, ya fi ka mulki. Domin kyauta kakan iya yi wa kowa. Don haka yawan kyauta alama ce da take gane eh wannan wane yana son wance ko kuma wance tana son wane. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomin da mutum yake gane wane ko wance ta kamu da soyayyarsa.
Shin a soyayya ko akwai yaudara?
Turƙashi. Wato musamman wannan zamani da muke ciki, zan iya kiransa gurɓataccen zamani ko kuma lalataccen zamani. Ta yanda ni a research ɗin da na gabatar just of recent ya tabbatar min da cewar haƙiƙa ban ce babu soyayya ba ta gaskiya. Amma mafi yawanci kashi 90 cikin 100 na soyayyar da take faruwa a cikin wannan zamani akwai yaudara a ciki. Illa iyaka ba mamaki akwai analysis da muka yi, ba mamaki in tambayarki still ta biyo ta kai in baki bayanin dalilan yaudara ko kuma wani abu makamanci alamominsu da sauransu.
To, menene ma yaudara?
To, a haƙiƙanin gaskiya yaudara za ta fassaru ne kaɗai idan an bambance soyayyar gaskiya da wadda ba ta gaskiya ba. Domin ita kanta soyayya ana yin ta da manufofi da dama. Idan na ce miki manufofi da dama, ina nufin wani zai so kawai don kina da kyau. Reasons a soyayya, dalilai na so, wanda duk soyayya wadda ta amsa sunanta soyayya ta haƙiƙa, ta zahiri, ta gaskiya, to babu dalilinta. Daga lokacin da ka samu dalilin da ya sa nake son wane, to wannan soyayyar ta samu tasgaro, kuma tabbas akwai ranar da soyayyar nan za ta iya rugujewa gabaki ɗayanta. Abin da ya sa na ce rugujewa gaba ɗayanta shine wannan dalilin da ya sa ka so mutum dan shi, idan dalilin ya gushe, to zai zamanto soyayya sun gushe tare.
To, ya ake yin ta yaudara? Ita kanta yaudarar ya ake yin ta?
Yaudara kala-kala ce, aƙalla ba ƙasar ba ta kai kashi 100, wanda har yanzu a bincike na ban gano wasu ba.
To, ɗan ba mu a taƙaice dai irin ko irin uku haka ko.
Well, yaudara a iya binciken da na yi, kamar yanda Sheikh Alƙardawi ya fitar a cikin littafinsa Al'alamatul Hib, ya bayyana cewar yaudara takan shigowa a cikin soyayya sakamakon ɓangare ɗaya ko ɓangarori da dama ba a gina kanta soyayyar da tubali na gaskiya ba. Daga lokacin da aka gina soyayya akan wata manufa, to ta sauka daga jerin soyayya gaskiya ta hau wani layi daban. Wannan layin kuma da ta hau, to tabbas zai iya kasancewa yaudara ta shigo ta kowane ɓangare, ko dai ta ɓangare ɗaya ko kuma ta ɓangarori da dama. Ina so in gaya miki wani abu. A iya bincike na da nazari na, har yanzu na gano cewar babu ta yanda za a yi namiji ya gane mace za ta yaudare shi, amma mace tana iya gane namiji yaudarar ta yake ko kuma yaudarar ta zai yi.
To, me yasa ita macen za ta gane shi kuma namijin ba zai gane?
Alhamdulillah. Me kike ci na baka yana zuba? Kamar yanda na bayyana miki, akwai dalilin da zai sa soyayya ta ƙullu saboda wata manufa. Idan aka ce wata manufa, ana nufin manufa wadda ba ta haƙiƙanin gaskiya ba. Dama yaudara ba ta shigowa sai kamar yadda na gaya miki, sai soyayya ta saɓa daga jadawali ko kuma jigo na soyayyar gaskiya. Don haka abin da ya sa ake gane soyayya yaudarar mace namiji ba a gane ta mace shine mafi yawanci, ban ce namiji bai da kunya ba, amma tabbas namiji yana da ƙarancin kunya akan mace. Wannan dalilin ne yasa idan namiji yana son mace, kai tsaye yake cewa wance ina son ki. Yana da wahala in ba a wannan zamanin ba, duk yanda namiji ya kai ga burge mace ta bayyana masa soyayyarta. To, don haka tunda zai iya furta mata yana son ta, to tabbas ba zai iya ɓoye mata muradansa na dalilin santa ba. Muradan za su bayyana a zahiri, ma'ana ba ɓoye suke ba. Shine ta hanyar neman wani abu wanda ba zai zama haƙiƙanin jigo na gina wannan soyayya idan ta gaskiya ba ce. A saɓanin ita mace, ko da mace ta kai ƙoƙoluwa wajen son abin duniya, Da wasu suke cewa mace ai namiji yakan gane mace in tana son mace, ko tana son ka za ta iya son abin hannunka. Domin Alƙardawi, kamar yadda na gaya miki, ya fitar da shika-shikai manya-manya guda uku na soyayya: tausayi, jin ƙai, gami da kyakkyawar kulawa.
Mm. Mm.
Baya ga haka, ya koma nazari wajen jin ra'ayoyin malamai, sai suke cewa lalle a soyayya akwai amfani da zaƙaƙan kalamai wajen yaban wadda kake so, ta hanyar wance kin yi kwalliya, kai kin yi kyau, ga hancinki ya yi tsayi kamar biro, yanda kike kwalliya kike ɗau, kina tsakurar tunanina, kina dumbuzar zuciyata, kina kikketa tunanina gida-gida.
Mm.
Ta hanyar kalamai su mata suna son kalmomi na soyayya wanda zai kwantar musu da hankali.
Mm.
To, saɓanin kuma idan kika tsaya kika duba ɓangaren shi ita mace, san namiji baya hana ya kawar da buƙatunta, domin a ciki aka ce akwai buɗe bakin aljihu wajen walwala zuciyar wanda kake so, ta hanyar kawo mata kyaututtuka na bazata, ta hanyar siya mata kaza, siya mata kaza.
Mace, mm. Mm.
Da ya Ummi ta yi ban kwana. Bayan da nake so ne ba, Ummi kika a tafi, ba wai da san zuciya ta ce ba, kin bar jiki da zafi, ko za a hana ni komai ya bani ke, hakan da ya fi manta da abin da ya faru, ki rufe da murfi. Duba a rashin ki ne yau Ummi na kuma rarrafe, dama za ki dawo gobe, da san ba zan yi kuka ba. Wa za ya taimaka min ko Ummi za ta dawo? Wa zai taimaka ya ban magani jiki ya daina ciwo? Wayo ni Allah, ina zan sa kaina, ina ta kai da kawo. Ummi, in har mutuwa kika iya kamata a faɗan najiya.
Haramun ne tsananta soyayya. Duk namijin da ya so mace fiye da kima to ba za a aura masa ita ba. Wannan shine dalilin da ya sa duk da 'yan uwa ne, mahaifin Laila ya yi alwashin ba zai ba wa Qais, ma'ana Majnun, Laila Majnun, auren da yasa ba.
Mm.
A ƙarshe saboda sanda wato shi Qais yake wa ita ainihin Laila, ya zamanto ya zautu, ba wai mahaukaci ba ne wanda yake zuwa bola ya tsince tsince, a'a, akan soyayyan ne ya haukace, ya gigice, ya rikice, wanda a tarihi ba a taɓa samun soyayyar da ta yi shura ta kuma amsa sunanta soyayya irin ta ba.
Mm. Mm.
Sai ya zamanto ta kai ta kawo idan lokacin da aka kafa masa doka ba zai shiga ma unguwar su Laila ba, ko shiga aka hana shi. Karan unguwar su Laila idan ya zo sai ya gaya wa mutane ku tsugunna ku gaishe shi, shi ya tsugunna ya gaishe da karan.
To, tsabar soyayya.
Sai da tsabar soyayya, sai da ta kai ta kawo wata rana ya shiga jeji lokacin da aka kore shi daga gari saboda ya ƙi ya rabu da Laila. Da aka kore shi ya tafi bayan gari, mafarauta sun koro barewa ana tara tara tara, shi sai ya carab kwanansa 3 bai ci abinci ba. Sanadiyar haka kuma aure aka yi wa Laila a ƙarshe. Ya shiga wannan halwa, ya yi kuka, ya yi kuka, ya je rana ya karya dokar da aka kafa masa ta shiga unguwar su Laila.
Bari.
Ya je ƙofar gidan ya yi kuka saboda an aurar da ita ga wani. A ƙarshe sai ya bar ya shiga cikin jeji. Yana cikin jin yunwa kwana 3 bai ci abinci ba, bare wannan Allah ya taimake shi ya carab ya kama ta.
Ya kama ta.
Su mafarauta suna neman abinci, shi ma yana neman abinci. Yana kallon hancin bare wannan sai kalli idanta sai ce wannan kina kama da Laila, bai kamata masoyi ya ci masoyi ba, sai ya sake ta ta tafi.
To.
A ƙarshe Laila, saboda ba a ce wai Laila ita ba ta son sa ba, amma san da yake mata ya haura wanda take masa. Sai ya zamanto Laila ta faɗa rashin lafiya har ta rasu, Allah ya karɓa masa.
Mm.
Qais ya yi kuka, ya yi kuka, ya zauce, sai ya tafi makabartar da aka binne ta. A nan ya tare gaban kabarinta yake komai, Gusa daga wajen ko ina ba har a nan Allah ya karɓi rayuwarsa shi. To wannan labarin soyayya ne wanda yake ɗauke da hatsari, wanda yana ɗaya daga cikin duk duniya babu wata soyayya da aka ko Romeo and Juliet ko Titanic da suka bayyana soyayya masoya ba ta kai haka ba ai. Saboda Larabawa su rufe ƙofa ne su a soyayya. Su suka ce so suna an taɓa tambayar shi wannan Kais ɗin cewa kana son Laila? Ya ce ba na son ta. Kana son Laila? Ya ce la. Aka ce me yasa? Ya ce ana Laila wa Laila ani. Ni Laila ce, Laila kuma ita ni ce. Ma'ana abu ne ya zama ɗaya, ka ce ina son ta ma kamar ni ne misali in ce ai ɓata lokaci ne ma misali in ce Saraki ko kuma in ce ina fata kin fahimce ni irin waɗannan abubuwa. To don haka wannan shine a taƙaice. Don haka shawarar da zan ba masoya su bi a hankali, musamman 'yan uwana maza, in za su so mace su so ta saffa saffa. Mace ba a son ta kai tsaye ga baki ɗaya da zuciya.
To amma baka ganin mata yanzu sun fi ƙarfafa soyayya?
Wa ya gaya miki? Me yake damun ki? Ai na gaya miki cewar zunzurutun so na hakika ai yana wajen maza. Ina da dalilina, ba mamaki a hira ta gaban zo in bayyana su.
To shi kenan. Me ya ja hankalinka game da samari waɗanda ba don aure suke son mata ba kawai don?
Lalle lalle haramun ne, kuma wannan abu yana ƙona min zuciya. Ka san ba auren yarinya za ka yi, ka je wajen 'yan mutane ka aika ka yi sallama da ita, gidansu su aminta da kai, a ƙarshe ka tafi ka barta. Allah ba zai barka ba. Kuma duk mai haka, Allah na roƙe ka, Allah kar ka bar shi, ka jarabce shi a cikin rayuwarsa. Wannan shi zai ƙara tabbatar miki da bana wancan layin da ake mun kallo.
To shi kenan, me burin ka game da aure tun da ka ce baka taɓa aure ba?
Alhamdulillahi, yanzu duk duniya ba abin da nake buri irin aure. Hasali idan da abin da na fi so a rayuwata shine aure a daidai wannan gaba. Shekaru sun tura, alhamdulillah ni ba yaro ba ne, amma saurayi ne matashi. Kuma alhamdulillah ina da abubuwa da dama, sana'o'ina waɗanda zan iya riƙe mace da shi. Kuma ina shirye-shiryen aure insha Allahu azumi mai zuwa ba zai zo ya samu ba sai da matata da izinin Ubangiji.
To Ubangiji Allah ya yarda, mun gode da wa'innan shawarwari naka da ka ba mu. Muna maka fata Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ke na nuna zo ba ni so miyau tazara.
Da kai za na gana ɗan amana damina zuwa bazara.
Ke ce a raina ke ka zauna da ke nake hira.
Kai ne a raina zo mu zauna da kai miyau hira.
Na zo da tambarin girma ke zana yi wa 'yar baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ki ƙara kuka ba.
Na zo da tambarin girma kai za na yi wa ɗan baiwa. In dai ina da rai kan so ba za ka ƙara kuka ba.
Da na zagaya gari ke ce ne arba a cikin mata. Na yo alfahari na shaida baya ke a ƙaunata. Soyayya kala kala take daban a ciki ta bambanta. Kowa ya gaskata ko a ina baki ɓoye ƙaunata. Kin sa na zama ɗan gata, kin yo daban cikin mata. Ta so mu zagaya yadda jiki ba zai manna nauyi ba.
Rimi a dangare kai ne ɗan saurayi abokina. Mata a dangare na yi fice ko cikin ƙawayena. Kai ka zama sannadi ya ka taho gaskatan mafarkina. Komai yake ciki a yanzu za ka ji daga bakina.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawar mu yadda ta kasance game da masani akan soyayya. Ku kasance tare da ni Maimuna Aminu Abba duk ranar Laraba da ƙarfe 11 na dare a tashar Arewa Royal Star TV a cikin shirin nishaɗin masoya.